Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku dubun gaisuwa da fatan alkhairi duk lahirin inda ɗan Nijar yake, kowace ƙasa yake. Sannan ina son in ja kunnen matasanmu da manyanmu da mahaifin nanmu da ma kakin nanmu duka gaba ɗaya, duk inda ɗan Nijar yake. Mu shiga taitayinmu, mu tashi mu nemi 'yancin kanmu, mu wanzar da zaman lafiya a ƙasarmu. Dan duk wani shugaba da kake gani, wallahi in ba talaka wa za ya milka? Kenan don haka mutanen nan sun saka mu cikin ha'ula'i matasa. Ku diba ku gani, mu ke gaya wuce ƙasashe daban-daban. Kenan don haka kada mu yarda su rikita mana ƙasa. Kowace ƙasa ka je, in ƙasarka ba ta da kwanciyar hankali ba, ragagge ne. Kuma kowace ƙasa ka je, ka yi jirgi takardu, in dai ba ƙasarka ce ba, wallahi sai an wulaƙashe ka. Kenan don haka mu shiga taitayinmu, mu tashi mu nemi 'yancin kanmu. Ko yanzu mun shiga cikin wani hali na fargaba, gashi ba tsaro, ga talauci ya addabi mutane. Lalle haƙiƙanin gaskiya shugaba ya yi aiki, amma aikin da ya yi cikin gidansa ya yi da baƙinsa. Don saboda guduran da ake yi baya amfanin talaka, don sabilin da talaka bai da abin hawa. Man fetur ya yi tsada, ta yaya talaka zai sayi abin da yake nema, abin da ya ci? Gashi ba ruwan sha, birane da dama ba ruwan sha. Haba dai ƴan uwa al'umma, ana cewa ƙasarmu kuma ta fi kowace ƙasa arziki, amma a yau yanzu mu ne ƙasashe, mu ne a baya cikin baƙin talauci. Ko da yaushe ƴan ƙasar Nijar ba inda za su samu walwala, ko da yaushe su ke ga ƙasashe daban-daban. Haba to, ya kamata matasa mu tashi mu nemi 'yancin kanmu. Muna da 'yanci domin bayarmu da gabarmu. Shugabanni ne, milki siffar Allah ce. Allah ne zai ɗora wanda ya ga dama, amma sai kun tashi kun hi mu sanin na ƙwarai. Dan Allah ku mara ma wanda an na ƙwarai domin bayan al'ummarku, domin bayan iyalanku. Ku taimaki 'yan Nijar da Nijar. Kada su rikita mana ƙasa. Wanda duk adda niyyar tada hankali a ƙasar Nijar, Allah Ubangiji ka ruguza aniyarsa kafin zaɓe ya zo. Ya Allah, mulki kowa ya san cikin halin da muke ciki a Nijar yanzu. Kenan don haka ƴan uwana 'yan Nijar, kada ka dibi abin duniya. Abin duniya ba komi ne ba. Kamar yadda Tanja ya faɗa, Allahu Akbar. Allah ya ji ƙan Tanja, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Haba shugaba Muhammadu Issoufou, ba ka son a yi ma irin wagga addu'a? Shi ne kake son kuma yanzu bancin ka saka Nijar cikin halin da take ciki a yanzu, kuma shi ne kake son kuma a ɗora kuma bisa kai ga yanda aka tsaya? Dan Allah ƴan uwana matasa, mu tashi mu nemi 'yancin kanmu, mu wanzar da zaman lafiya. Azzalumai sun yi yawa masu son su mulke mu. Zalunci suka sa gaba, ba sa neman gobe, ba sa neman gobe ƙiyama. Kawai su mulkinsu na su ruguza al'ummar Nijar ne, su zauna da su da turawansu. To mun gane ku. Kenan don haka mu tashi mu nemi 'yancin kanmu, mu tsare ƙasarmu. Kada mu nemi farti, kada mu dibi, ka dibi adali ka zaɓa. Kowa ya san yanzu cikin halin da ake ciki, su ke ga Faransa, ɗan yaro, ɗan ƙarami, ɗan murtsutsu, kun fi shi yawan shekaru, amma shi ne yake juya ku yanda ya ga dama. Kuma kowa ya san Faransa ba ta son musulmi da musulunci, wadda ba ta so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ta yaya za ta yi ta so mu? Haba dai. Mu tashi mu shiga taitayin mu dan Allah, ƴan uwana ne, ƴan uwana matasa, ƴan uwana ƴan Nijar, mu tashi Mu nemi 'yancin kanmu don Allah. Mutanen nan ba sa ƙaunar mu, ba sa son mu, sun yi son su gan mu cikin hali na ha'ula'i. Kenan don haka mu tashi mu nemi 'yancin kanmu, mu tsare ƙasarmu. Kada ka dibi farti, kowane irin farti ne, wallahi in ya zamanto bai harkar gaskiya, kada ka mara mishi baya. Dan Allah, kowa ya san da halin da muke ciki. Dan Allah ku tashi ku tsare ƙasarmu, mu tsare ƙasarmu. Ba tsaro ba komai. Allah Ubangiji ka tsare ƙasarmu. Allah ka taimaki ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai ya Allah, wanda duk adda wata manufa, ya Allah Ubangiji ka ruguza aniyarsa. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bi jahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.